Yayin da harkokin siyasa gabanin babban zaɓe na shekara ta 2027 ke ci gaba da ɗaukar hankali a faɗin ƙasar nan, ƙungiyoyi da magoya baya na ci gaba da ƙarfafa goyon bayansu ga ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman wa'adi na biyu. Bisa wannan dai ne membobin ƙungiyar Tinubu Second Term Mandate suka kai ziyarar gaisuwar sallah ga ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle. Ziyarar dai ta baiwa ƙungiyar damar sake jaddada ƙudurinta na wayar da kan jama'a da kuma tattara goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC daga matakin ƙasa. Coordinator ƙungiyar dai, Dr. Alamin Tsafe, ya ce matakin goyon bayan sake zaɓen shugaban ƙasa ya samo asali ne daga irin nasarori da gwamnatin Tinubu ta samu cikin shekaru 3 da suka gabata. Ya bayyana cewar manufofi da shirye-shiryen gwamnatin na ci gaba da inganta rayuwar al'ummar Najeriya a fannoni daban-daban.
Mun fara activities a cikin grassroots, mun yi covering akalla ward 86 ko cikin ward 147 da muke da su a cikin jihar Zamfara. Kuma in Allah ya so, mun yi ƙoƙarin wayar ma mutane da kai a ɓangaren economy na tattalin arziki, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tsaro da su sauran ɓangarora da suka shahi ci gaban talakawa da ci gaban ƙasar nan. Kuma insha Allah muna tabbatar maka, based on aikin da muka yi, mutanen nan mafi yawancin su za su zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a second term.
Da yake mayar da martani, ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya gode wa ƙungiyar bisa amincewar da ta nuna ga shugabancin shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tare da tabbatar masu da goyon bayansa wajen cimma manufofin jam'iyyar APC da kuma samun nasarorin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ɗarewa a karo na biyu.
Hakikanin gaskiya sun yi ƙoƙari, saboda muna godiya kan wannan hidimar da kuka yi, kuma ya tabbatar da cewa a lokacin da za ku unveiling na wannan ƙungiya a wannan lokaci, mu kuma za ku ga namu ƙoƙari da za mu yi.
Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin ziyarar sun haɗa da gabatar da ceki na naira miliyan 23 da mambobin ƙungiyar suka bayar a matsayin gudunmuwarsu domin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Bello Sani Maradun, labarun NTA.